Bismillahir Rahmanir Rahim. Zafin so. Babi na biyu. Haka Rabi ta yi ta jan cikinta cikin rashin kulawa har ya kai wata 7. A lokacin ne ta yanke shawarar tsaida duk wani aiki da take yi kamar da wanki da guga na kuɗi da sauransu. Bayan cikinta ya cika wata 9, ta samu da ƙyar da wahala ta tattara 11,000 har da tsohuwar ajiya. Ta ba Malam Sani ta ce, "Malam, ga wannan a siyo ko ƙaramar tinkiya ce wadda za a yi yanka. Idan kuɗin sun samu canji sai a yo mana cefane. Ni kuma akwai 2,000 hannuna sai in siyo kayan jinjiri da su." Malam Sani da murmushi ya ce, "Yauwa uwar gida, wallahi kina burge ni. Zuciyar maza ne da ke." Bata ba shi amsar komai ba, da ƙyar ta shiga maƙotansu gurin A'i mai kayan koli. Irin kayan nan masu hangar roba ta siya, wasu na mata wasu na maza, ta haɗa kala takwas da su sannan ta koma gida. Ta samu Malam Sani baya nan. A tunaninta ya tafi siyo tinkiya, nan ta faɗa mishi ta fara jin naƙuda. Bayan kamar minti 40 Malam Sani ya zo yana kuka. "Me ya faru ne, Malam?" Yana goge hawaye ya ce, "Dama na siyo tinkiyar ne na haɗu da wasu mugaye a hanya suka ƙwace suka min duka a hanya." Ido buɗe Rabi ta ce, "Tinkiyar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ji kake ti ta faɗi ƙasa. Hankalin shi bai ko wurin ya ci gaba da kuka. Kuma fa uwar gida da sauƙi aka samu tinkiyar. ₦9,000 aka bar min ita. Ba ki ga girmanta ba, ƙatuwa da ita. Jin shiru ba ansa ne ya sa shi cire hannun shi daga idon da yake murzar ƙwallar ƙarya. Ganin jini na ta malala daga jikin Rabi ya sa shi fasa ihu a daidai lokacin shigowar Marwan. "Abba, me ya samu mamana? Jifa jini na fita, mama ki tashi don Allah." Kuka yake sosai abin tausayi ya ce, "Abba, kai ne ka duki mama ko?" Malam Sani ya ce, "Wallahi ban duke ta ba, Marwan." "Ka duke ta mana Abba, ga jini na fita, ai idan ba a duki mutum ba jini baya fita." Bai kuma ba shi amsa ba, ya samu ya cicciɓi Rabi ya saka a baro, ya kama hannun Marwan da hannu ɗaya, ɗayan kuma yana turo baron. Ba su zarce ko ina ba sai ƙaramar asibitin da ke cikin ƙaramar hukumar Kaita. Da hanzari aka karɓe ta domin ceto rayuwarta. Sun ɗauki kimanin awa 5 a kanta. Wata nas ce ta fito ta ce, "Wa ke da Rabi'atu Sani?" Da sauri Malam Sani ya ce, "Ni na zo da ita, ina fatan ta sauka lafiya." Sai da ta jinjina kai sannan ta ce, "Ina son ka sani, da rayuwa da mutuwa duka a hannun Allah suke. Ka ɗauka dama rai aro ne aka bamu, kuma a kowane lokaci wanda ya ara mana zai iya zuwa karɓar abin shi. Allah baya barin wani dan." Bata gama faɗi ba sakamakon tsawa da Malam Sani ya daka mata ya ce, "Me kike nufi? Kina nufin matata ta mutu ko kuwa ɗan da ta haifa? Kar ki mayar da ni shashasha mana." Ƙaramin likitan ya fito duk ya yi zufa ya ce, "Malam, daga faɗar gaskiya sai ka mata wannan tsawar. Matarka ta samu zubar jini sosai tare da mummunar faɗuwar gaba kafin ta fara naƙuda. Babu wanda ya isa ya ƙetare lokacin da Allah ya tsara mishi. Matarka ta rasu. Mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin mun ceto rayuwarta, amma da yake iyakar rayuwar kenan ba mu iya ba. Ka yi haƙuri, amma an ceto jinjirin, namiji ne kuma lafiyayye." Wata irin nadama ta zo wa Malam Sani. Kuka yake sosai ya shiga ɗakin ya runguma gawar matar shi yana faɗin, "Ki yafe mani Rabi'atu, na so ki san da ba zan taɓa iya yi wa wata mata shi ba. Ni ne na kashe ki Rabi'atu, kuma a shirye nake da kai kaina ga hukuma tun kafin na je ga babbar hukuma." Ya miƙe tsaye ya ce, "Yallaɓai, ku kira 'yan sanda su tafi da ni a yanke min hukuncin kisa. Wallahi ni ne na kashe ta. Likita, ba ni da wani sauran rayuwar da ta rage min a doron ƙasa. Don Allah ka kai ni a yanke min hukuncin kisa." Babu musu kuwa likita ya kira 'yan sanda tare da shaida musu duk abin da Malam Sani ya faɗa da bakin shi. Su kuma ba su yi wani bincike ba, kawai suka tura kotu. Jin gamsasshiyar hujja daga bakin Malam Sani ya sa aka yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai, babu wani bincike. Ba su tambaye shi ta wace hanya ya bi ya kashe matar shi ba, kawai aka tafi da shi prison. Marwan ko yana zaune ya haɗa kai da gwiwa, yana tunanin halin da ya tarar da maman shi ciki har zuwa asibiti da suka yi, duk bai san an tafi da baban shi ba. Gajiya da ya ga kuma yunwa ya sa ya miƙe tsaye yana ta kuka yana kiran "Abba, Abba", amma shiru. Sosai ya ƙara fashewa da wani kukan. Dr. Nasir na bakin gawar Rabi ya rasa ya zai yi da ita. A hankali yake jiyo kukan Marwan, da sauri ya fita don ganin wanda yake kuka. Ganin Marwan yayi har ya galabaita. Likita ya ce, "Yaro, me ya faru kake kuka?" Marwan ya ce, "Babana nake nema, kuma gashi mamana ba ta da lafiya. Can naga an shiga da ita har yanzu bata fito ba."
Jin hakan ya tabbatar wa Dr. Nasir cewa Marwan ɗan mutumin nan ne. Jan hannun shi ya cikin tausayi ya kai shi gaban gawar maman shi cikin natsuwa. Dr. Nasir ke magana ya ce, "Ya sunanka?" "Sunana Marwan." "Good. Marwan, an saka ka a Islamiyya kuwa?" "Eh, an saka ni, har da tahfiz ma ina yi." "Yauwa Marwan, an taɓa baku labari akan mutuwa?" "Eh, ana faɗa mana, kuma har malaminmu ya ce dukkan mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Kuma komai son ka da mutum, Allah ba zai bar shi da kai ba. Komai girma komai ƙarantar mutum, idan lokacin shi yayi sai ya mutu." Sosai maganar Marwan ta ratsa Dr. Nasir. Cikin mamaki ya ce, "Marwan, shekarunka nawa?" Ya ce, "Shekara ta 8." Da dabara ya ce, "To Marwan, in dai ka tabbatar da cewa Allah shi ne yake bayarwa kuma yake ƙwacewa, ka faɗa min." "Eh, na yarda." "Yanzu idan ka ara wani fensil ɗinka na makaranta, za ka koma ka karɓi abinka?" "Eh, zan koma." "To Marwan, Allahn da ya raya mamanka ya ba ta aron rai, to yau ya karɓi abarsa. Ina so ka yi mata addu'a, ka fawwala wa Allah komai, don daman shi ne ya ara mata." Marwan ya ce, "To uncle, na yarda, kuma Allah ya ji ƙan mamana." "Amin," dakta ya ce tare da miƙa Marwan jinjirin da ta haifa. Ya karɓa yana ta kallon shi. Yaro mai kyau mai irin fuskar mamansu. Sai da ya kalli jinjirin ya ji wani irin kuka mara control ya zo mishi. Tausayin ƙanin shi na matuƙar addabar shi. Bayan ya gama kukan ne ya ce, "Uncle, ina babana?" Bai ɓoye masa komai ba ya faɗa mishi. Wani irin haushi ya ji, gashi bai san kowa a danginsa ba. A babban masallacin Dr. Nasir ya sanar da mutuwar Rabi. A nan aka ɗauko gawarta aka kawo, ta samu masallata sosai tare da 'yan rakiya. Aka kai ta kushewarta. Dr. Nasir kuma ya yi alƙawarin ɗaukar su Marwan tare da riƙe su tsakanin shi da Allah. Ya yi wa jinjirin huɗuba da sunan baban shi Sani. Haka suka ci gaba da rayuwa gidan Dr. Nasir. Baya nuna musu komai face tsantsar soyayya. Matar shi Saude kuwa ta tsane su. Kullum sai tsana da tsangwama. Sani da ake ba wa madara ba ta kula da shi, sai dai mai aikin ta Zulai ce ke ba shi madara a duk lokacin da ya dace. Marwan kuwa kullum da kalar azabar da take gana mashi. Ɗanta Shahid ma har dukan Marwan yake yi idan baban shi baya nan. Kwatsam wata rana Dr. Nasir baya nan, Saude ta aiki Marwan da kuɗi ya je shago. A hanyar shi ta zuwa ne ya yar da kuɗin. Ya neme su ya rasa, ya ta kuka don yana tsabar tsoron masifar Saude. Kawai ya yanke shawarar ya ƙi komawa gidan. Haka ya yi ta tafiya bai san inda zai je ba. Tun daga nan ni ma na tafi na bar shi don kar mu ɓata tare. Har yanzu ban san inda Marwan yake ba. A ɓangaren gidansu kuwa, jin Marwan shiru bai dawo ba ya sa Saude ta ce ɗanta Shahid ya tafi ya nemo shi. Ya ta nema amma bai gan shi ba. Ya dawo gida. Tuni Saude ta tsure don bata san abin da za ta ce wa mijinta ba. Har bayan isha'i babu Marwan, babu alamar shi. Zulai ta fi kowa ruɗewa saboda tana son Marwan, amma gashi uwar gijiyanta ta kasa ɗaukar wani mataki akan ɓatan yaron. Dr. Nasir ne ya dawo, Shahid ya fara bashi labarin. Ya ce, "Daddy, Mami ce ta aiki Marwan, shine har yanzu bai dawo ba." Cikin kiɗima Dr. Nasir ya ce, "Marwan ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ya ƙarasa cikin gidan yana ƙwalawa Saude kira. "Ina kika aiki Marwan da har yanzu bai dawo ba?" "Saude, tun yaushe na hana ki aiken Marwan? Idan gaskiya ne, me yasa ba ki aiken Shahid tunda ya ma girmi Marwan?" Da in ina Saude ta kasa bashi ansa da dama na yi min shiru Saude, tunda abin naki haka ne, zan nemo wanda za ta ci gaba da kula min da Sani. Zulai ta rinƙa taimaka mata. "Na kula ke kan ba za ki iya ba. Ina nufin zan ƙaro aure don Sani kawai." Da sauri ta zabura ta ce, "Aure Alhaji, aure fa ka ce? Saboda wannan shekin yaron da bai da asali za ka ƙara aure? Ke kika ga shegun yara Saude, ni kan ban haɗa kowa da su ba. Na ɗaukar wa kaina alƙawari a idanuwan mutane a cikin babban masallaci tun kafin a ɗauki gawar mamansu. Kina so in ci alƙawarin ne? To ni ban iya wannan ba. Da hankalina da komai ba za ki sa ni jin kunya a idanuwan mutane ba. Kuma yanzu zan fita neman Marwan. Matuƙar ban gan shi ba, to ke ma sai kin kwana a cell." Sosai Saude ke kuka tana faɗin, "Wato Alhaji ni kake so ka tozarta ko?" Ta ci gaba da kuka. Ko kula ta Dr. Nasir bai yi ba, ya nufi bakin motar shi. Tun da ya fita yake neman Marwan lungu da saƙo, amma babu ko alamun shi. Har sai da ya jigata sannan ya nufi police station, har da hoton shi ya gwada musu, wanda ya ɗauke shi a waya yana riƙe da Sani. Ya ba su wadatattun kuɗi sannan ya tafi gida. Da ka gan shi za ka gane yana cikin damuwa mara adadi. Ya shiga gida kanshi a dafe, bai kula kowa ba sai Zulai da ya gani ya ce, "Ina Sanin yake? Ko shi ma an bar shi ya tafi?" Cikin tsoro ta ce, "Yana ɗaki yallaɓai."
Na gama bashi madara ne ya yi bacci. Bai gama jin ta ba ya isa ɗakin ta, ya same shi cikin net ɗin shi kwance yana bacci. A hankali ya buɗe gidan sauron ya sumbaci Sani a goshi tare da faɗin, "Insha Allahu zan riƙe ka fiye da yadda iyayenka za su riƙe ka. Zan yi bakin ƙoƙari na ganin ka samu farin ciki har ƙarshen rayuwarka. Ɗan uwanka da ya ɓata ma insha Allahu zan ba da kuɗi ko nawa ne in dai za a gano shi." Riƙewa yana share hawaye, ‘'yar ƙwallar da ta fito mishi ya bar ɗakin. Ɗakin shi ya shiga, bai ko bi ta ɗakin Saude ba, wai shi a nufin shi yana gwada ta ne ya ga ko za ta shiga ɗakin shi ta tambaye shi labarin Marwan, saboda ta ga sanda ya shigo, amma ta koma ɗakin ta wai ita a dole mai kishi. Shiru shiru bata fito ba har barci ya ɗauke shi. Ƙarfe 3n dare ya farka da tunanin rashin ganin Marwan, tashi ya ɗauro alwala ya hau sallar da ko shi bai san adadin wadda ya ba. Ya hau addu'a, ya Allah ka bayyana mana wannan yaron, idan kuma ɓatan shi alkhairi ne Allah ka kai shi wuri mafi alkhairi. Allah ka kare shi da kariyarka ya Allah. Kuka ya ci ƙarfin shi ya tsaya da addu'a. Washe gari da sassafe bai ƙone ba aiki ba, sai da ya fara zuwa gidan mamma maman shi ya gaishe ta. Ta ce, "Nasiru, ya kwanan yaran da su Saude?" "Lafiya ba lafiya ba mamma, me ya faru?" Cikin kiɗima ta faɗi haka tana mai son jin abin da ya faru. "Mamma, Marwan ne Saude ta bar shi ya fita tun jiya bai dawo ba. Har police station na je amma san babu wani labari. Sai daga baya Shahid yake bani labarin kalar azabar da shi da suke yi shi da Saude." Miƙewa mamma ta ce, "Na shiga uku Marwan ɗin, amma kuwa Saude bata kyauta ba. Dama kalar riƙon da take yi wa marayun Allah kenan. To shi kuma Sani ya maganar shi, tana dai feeding ɗin shi yadda ya kamata ko?" Jin tambayoyin mamma ba za su ƙare ba yasa a taƙaice ya ce, "Sani ma Zulai mai aiki ta bar mashi, wai ita ke kula da shi. To ni a gani na kawai in ƙara aure ko zan samu mai kula da shi tunda ita ba za ta iya ba." To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.